Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu, masu sauraron mu, ala kulli halin. Ko da yaushe muna tare da ku a wannan guri. Kamar yadda kuke kallo, wannan studio namu mai albarka yana ci gaba da kawo muku wato abubuwa na nishadi a wannan lokaci. Kamar yanzu yadda kuke kallo, muna da wato babban bakonmu, wato Kada Dama Ruwa, wanda kuka sani shi ma a baya ya ba da gudunmawa a harkar wasan dambe. Kamar yadda kuka sani, Kada da ya yi dambe da mutane daban-daban da yawa a wannan lokaci, har zuwa bayan ma ya daina dambe, daga baya kuma ya kuma dawowa dai. Wato muka har muke tambaye sa a wancan karan, muke cewa Kada ko me ya manta, amma kuma ya dawo, kuma ya kuma dawowa a cikin nasara dai yayi wasansa a ya gama. A yanzu dai za mu dan tattauna da Kada kafin zuwa wani lokaci. A Kada, masu saurare za su so su ji misali daga inda ka zo, daga inda aka haife ka, kafin mu fara shiga cikin hira gadan-gadan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san komai za ka yi ka fara sa Allah a ciki.
Shine gaba.
Yawwa, alhamdulillah, ni haifaffen Kano ne. Kuma a Kano ni a Gwale Local Government, a nan aka haife ni. Kuma duk wanda ya tabbatar da cewar ya san Ɗan Dago, ni a nan cikin lungunan Ɗan Dago aka haife ni. Kuma duk wanda ka ce mai lungun Gawo a nan ariyar Ɗan Dago, ko kuma a nan dai Gwale ma dai ga baki ɗayanta, duk wanda ka ce wa Ɗan Dago zai ce ma in Allah yadda ya santa. To ni ina nan cikin lungun Gawo, a nan aka haife ni. Kuma har badin madadin gobe ubana yana nan a cikin lungun. Mafi asakarin 'ya'yan da ubana ya haifa duk a cikin wannan lungun Allah ya bashi.
To Kada, duba da cewa kai cikakken ɗan Kano ne, a Kano aka haife ka, wato masu saurare za su zo su ji wai tsaya ma, me ya baka sha'awa ka shiga dambe?
To, abin da ya bani sha'awa na shiga harkar dambe, ka san yadda harkar lamarin yaro take idan yana ƙarami da ƙuruciya a jikinsa. Ba wani abu ba ne idan yau na shiga dambe, gagara ce. Kuma bayan gagara na tsinci waɗansu yara waɗanda muke ɗan wasanni da su haka, na aje makaranta, na aje ina ne, duk muna tare. Aka waye gari wani daga cikinmu Allah ya jarrabe shi da wannan abu, ma sai muka ɗauki wannan abin ai kamar wani abin sha'awa ne, abin wani bajinta ne. Kuma Allah ya taimake mu, ko lokacin da na fara da harkar dambe, ba ko ina na fara damba ba. Na yi damba a Fanshekara. Farkon dambe na kenan a nan cikin garin jihar Kano. Ana damba a Fanshekara, aka ɗauke damban nan ya dawo Goron Dutse. Daga Goron Dutse muna nan aka waye gari dambe ya sake komawa ariyar Brigade. Kuma tun daga wannan lokaci har rana mai kamar irin cewa damban nan dai na nan a ariyar Brigade a nan cikin garin Kano. Sai daga ji an ce an maida dambana, an maida dambana, amma damban nan dai ana son a yi shi a zauna lafiya dole sai an shigo wannan area ta Brigade. Yanzu kuma Allah ya ɗauke damban daga cikin Brigade ya dawo da shi cikin sabon garin Kano.
To Kada, da wa ka fara yin dambe a dambenka na farko?
To, a dambe na na farko a wannan lokaci akwai wani ɗan dambe ana ce mai Ɗan Jarida daga ɓangaren arewa. Ya zo da yaronsa, wanda wannan yaron a wannan lokacin ma ba wanda ya taɓa zaton ma ni zan iya damba da shi. Kuma muka yi damba da shi, shi bai buge ni ba, ni ban buge shi ba, amma yanda ne masa jama'a suka ga na yi bajinta, aka dinga ɗaukan kuɗi ana bani, ana min liƙi. To jin wannan sai na ji daɗi. Kuma da na dawo gida da kuɗina a hannu ina kashewa ko ina ƙirga, ni wani bai taɓa ce min wai dan me ba, ko kuma a'a me ina ka je ka samu wannan kuɗi. Sai da ta kai ta kawo na samu kamar kwana 10 ina zuwa wannan waje, kuma in dai na je zan yi wannan dambe kuma zan samu wannan kuɗi. A sai aka fuskanci yaron nan, ya aka yi aka yaro ƙarami ya canja haka, idan yana riƙe kuɗi fiye da inda ake tunanin, ya aka yi ma ya same su? To ka san tun ina ɓoye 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 dai sai na zo na ce ainihin gidan dambe na je, har ma ne dambe ma aka bani. A sai aka ce kai da waye da waye, sai na faɗi irin waɗanda muka je wannan waje a wannan lokacin. Duk waɗanda zan faɗa masu su uku ne, kuma kowanne Allah ya riga ya karɓi rayuwarsa, saura ni kaɗai. Aka tambaye su, suka gaya mahaifina, eh ai kaji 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 kaji, wani ma ya je, shi ma ya samu kuɗi. To tun daga wannan lokaci sai aka ɗauke ni ma daga cikin garin jihar Kano, aka mai da ni Kabo wajen wan babana domin in tsaya in yi karatu. To ina wannan karatun allo, aka waye gari a cikin 'ya'yan malamin, 'ya'yansa ne, wani sai ya ɗauke ni sai ya fara koya min mota, babban mota tifa.
Ina zaune ina koyon wannan mota, ana aiki da ni, ana aiki da ni, har Allah ya bani sa'a. Ta kai ta kawo ni ma zan iya jan wannan mota in shiga rami in ɗebo ƙasa in fito, har a ce min ma ga inda ake son a kai ta. Kuma zan je in kai ta cikin hukuncin rabani. Har na bar wannan mota, Allah dai bai taɓa sa ni na zungure wani ba ko wani ya zungure ni. Da ƙarshe ina kan motar nan ana aiki da ni wajen shekara da shekaru ma, sai ɓacin rai ya haɗa mu da shi wannan bawan Allah da muke Mai mota.
Shi mai mota.
Sai na bar gidan ma gabaki ɗaya. Da na bar gidan gabaki ɗaya, ina dai cikin garin Kabin, sai na dawo inda masu ƙananan motoci suke a nan bakin ƙofar Kabo. Akwai wani ana ce mai ɗan haki. Yana nan dare a yanzu haka. Shi ma ɗan cikin garin Kabo ne. Shi ya fara ɗora ni akan mota bus. Muka zo lokacin a Jakara ake lodi. A nan za ka zo in ka taho daga Kabo, ba inda za ka tsaya sai ka zo Jakara. Haka daga Jakara idan kai lodi, babu inda za ka tsaya sai cikin garin Kabo.
Yanzu dai kada da yawa mutane za su so su ji wa wani ɓangare kai wa yaƙi, don wasu sun san ka, wasu za su ji sunanka a baya, kuma wasu 'yan sababbin 'yan kallon dambe ne wanda za su san su wani ɓangare ka buga wa dambe.
Ni a ɓangaren da na buga wa dambe, ɓangaren kudu ne. Kuma har kwanan gobe zuciyata game da dambe tana ɓangaren kudu.
To me yasa mun ga cewa a ɓangaren dambe akwai kudu, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa? Mun ga da duba da cewa mun ga ga Gurmaɗa jarumai, ga Jamusawa jarumai, kuma muka ga ka waɗa yankin kudu. Ko me ya ji hankalinka?
Eh, abin da ya jawo hankalina a wannan lokaci ba kowa ba ne. Lokacin da muka zo ma za a shiga da mu, za mu shiga gidan dambe. Hana mu shiga ma aka yi, ana ƙoƙarin dukan mu. To akwai wani ɗan dambe wanda kowa duniya ta san shi, Audu Kila. A wannan lokaci sai ya gani ina kuka. Sai ya ce, "Kukan me kake?" Sai muka ce, "Ai gidan dambe muka zo shiga, an shiga da abokanan mu, amma mu an hana mu shiga, gashi har wani ma ya doke ni." Sai ni ce masa, "Kai kana da sha'awa?" Na ce, "Ni damben ma ni ina da sha'awar, so nake in yi shi." Sai yake tambaya ta, "Za ka iya bin mu?" Yau na ce, "Duk inda zai je, in dai dambe za a yi, nima ina ganin zan iya." A wannan lokaci su Wada Ɗeja, su Kanwa Uwar Gami, domin yanzu in na ce Kanwa ma wani ma bai ma san shi ba. Amma in na ce Wada, mafi asakari da dama, tunda kwanan gobe a cikin gidan damben nan zai wahala ka rasa makaɗa da suna irin kiɗan Wada Ɗeja da shauransu, amma Kanwa zai wahala maka jama'a ana kiɗansa. To a wannan lokacin Audu Kila ya ɗauko ni, Kanwa Uwar Gami ya zamanta shi ike min waɗansu abubuwa ma in an tashi daga dambe. Audu Kila a wannan lokacin zai ɗauki ₦20. Wannan ₦20 ɗin wallahi a yanzu tana matsayin ₦200 yanzu ce.
Yanzu dai Audu Kila yana ɗaya daga cikin zaka ce mai gidanka kenan. To yanzu misali kada a lokacin da kai dambe, za mu so masu saurare su ji cewa su waye sa'annin dambenka a wannan lokaci, da su wa ka buga dambe a wannan lokaci.
Yauwa, a wannan lokaci abokanan dambe na akwai marigayi, Allah ya ji kare, Sunusu Ɗan Bunza, akwai Sunusu Ɗan Auta, akwai Aminu Yaron Mamman. Kuma shi Aminu Yaron Mamman ba yaro ba ne, domin ba wanda muka daɗe ma muna dambe da shi ba ma. Kuma ga mu abokanai, domin ni har yanzu a cikin 'yan dambe waɗanda ne dambe da su suka yi dambe da ni, har yanzu ban taɓa samun mai riƙon amana irin Aminu Yaron Mamman ba. Ya riƙe ni amana, ni ma na riƙe shi amana, har ta kai ta kawo na kai munzalin da Aminu yana kallo na a fili, ko ka ba shi bai sai zo ya kama dambe, domin na fi ƙarfin shi. Kuma wannan amintaka tamu har kwanan gobe in dai za mu haɗu tana nan. Yanzu in na ce ma ga inda Aminu yake zan iya ma ƙarya, amma in dai ya zo Kano.
Kada misali a damben da kai da wayannan abokanan dambe naku, misali ga an ji ka buga dambe da ɓangaren Jamus, ka buga da ɓangaren Gurmada, ko dai ba mu sani ba, an ce dai Gurmada kuna da maja da su, ba mu sani ba ko baka yi dambe da su sosai ba, da Jamus kafi. Wato a lokacin da kai dambe kada tsakanin ɓangaren Gurmada da Jamus, wanda kai kada wani dambe ne kai shi wanda ya baka wahala a cikin su, duk dai da mun ga wasu kuma muna so ka gaya masu saurare.
To, harkar damba dai dole nan in ka ji daɗi nan sai ka sha wuya. Kuma Bugu da ƙari, ni ba wani abokin dambe na wanda a baya muka yi dambe da shi zan iya ce ma ga irin wahalar da na sha a hannunsa, babu shi. Amma a wannan karo da na yi zagaye na dawo na biyu, babu ɗan damben da muka yi dambe da shi na daɗe ina jimamin abun har kwanan gobe irin, Allah ya ji rai, Bahagon Musan Kaduna. Saboda mun yi dambe da shi a Abuja, damben gasa, aka yi min wani abu, kuma ba kowa ba ne yi min wannan abun, Mamman ɗan san inda ne yi min wannan abun. Wallahi wallahi ina gaya ma, sai da yi min duka mai sunan duka, sai da yi min duka tara.
Shi wa kenan?
Bahagon Musan Kaduna. Ina tsaye ga rana, ana ƙwalla rana, domin damba ne ake yin sa sai misalin ƙarfe 11 na rana, rana ta buɗe. Ka duba da rana da irin ta Abuja, haka za a fito a yi wannan damban. Muka yi damba da shi, bakin dambe, amma na doke shi, amma duk irin dukan da na mai bai kai irin wahalar da ya ɗauka ibani ba a wannan lokaci.
A wannan lokaci. To misali, mun ji dai wannan lokaci, to mun ga da ka bar damba ga baki ɗaya, kada ko kada me ya manta ya bayi sha'awa ya kuma dawowa dambe?
Eh, to ko lokacin da na bar dambe na ƙara dawowa dambe, ba komai ne i dawo da ni dambe ba, mutum biyu ne suka dawo da ni harkar dambe. Ɗaya a kudu ike, ɗaya kuma a arewa ike. Sakamakon shi na kuɗin ni ban san shi ba, amma shi yana jin labari na, kuma shi ma bai taɓa gani na ba. Wa kowa ba ne, ɗan Wuntuwa Shagon Mada. Na zo Kaduna, na ga ɗan Wuntuwa Shagon Mada, mun gaisa da su Safiyanu, duk muka gaggaisa. Safiyanu ya kwaɓe dambe, ya shigo filin dambe, ni dai ina cikin riga. Sai aka haɗa su dambe da shi da Sani ƙanin ɗan Ali.
Shi Sani Bagon Dan Ali.
Eh, Sani Bagon ɗan Ali.
Za su haɗa shi da Safiyanu.
Eh. A to ganin yadda yake wa Safiyanin, ni dai ga dai na daɗe a wannan lokacin dai ban yi damban ba.
Damban ba.
Eh, ba kuma damban ne a zuciyata ba, amma yanda iyo Safiyanin akan si damban, sai zuciya ta ɗebe ni. Wallahi ban san lokacin da na kwaɓa rigata ba. Na kama Bagon ɗan Ali, jama'a suke tambaya, wannan waye, wannan wato akwai Yarima ɗan sarkin fawan Kaduna. Shi kaɗai ne ita so isa ni ice wannan ba kada ba ne. Na ce ranka ya daɗe, ni ne nan dan banku da Bagon ɗan Ali. Na ce kawai ni a taya na addu'a, wannan ni babu abun da zai mun, domin ni na ga bahago ne, kuma ni ma bahago ne. Domin ni a yayin da nake kallon sa ma gani nake inda za mu yi damban da shi, in Allah da zan buge shi. Muka yi damba da shi turmi uku babu kisa, domin a turmi na ukun ma ba a yadda mun yi samu kamar wani dogon lokaci ba, domin tun a turmi na biyu Allah ya fara bani sa'a wadda zan buge shi, domin yi min dukan da ya ci a ce an ganna a ƙasa, amma Allah bai kai ni ƙasa ba. Duk lokacin kuma da zai yunkuro in yunkuro, ni in ma bai yunkuro ba, in na yunkura zan same shi. To amma akwai yunkura wadda ne ƙwaya biyu ya zungure ni, har ga Allah ban ji daɗin wannan zungura da iya mun ba, ni ma na dakata. To muna dawowa na sake rufa shi. To a wannan rufa shi ɗin da na yi, sai aka raba wannan dambe, muka dawo turmi na uku na ƙara rufa shi. A wannan rufa shi ɗin da ne muka je cikin yan kallo sai aka raba mu, shine wanda har kwanan gobe ba a sake damun koma dambe da shi makamancin wannan ba.
To yanzu kada misali mun ji inda kuka yi dambe da Sani Bagon Dan Ali, tsakanin kai da shi da kisa ko babu?
Tsakanin ni da ɗan Ali akwai kisa.
Waye wani kai da shi?
Yau wani na fara buge shi. Eh, kuma Ya zo i buge ni shi ma a Sokoto, ya ɗaya ne masa shi ma kisa ɗaya yi mu.
Kuma ya zo yi ma nawa? Kisa ɗaya ma.
Eh.
To yanzu kisa a kada da dambanka na farko da dawowar ka dambe, wani kisa ne wanda aka taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa manta da shi ba, wanda ya ɗan baka wahala ya gegita ka?
To a harkar dambe ni ba wanda i buge ni zan ce ma ya ɗan gigita ni, illa ba mun ɗan damba ma wanda ni ban taɓa saran ma a damba ma ni zan iya samun kaina ma a cikin wannan halin ba. To amma an waye gari na samu yan kallo, ni da shi ganin ni na su, su ne mai gorin cewar ba fa kai ka buge kada ba, mu muka buge kada. Domin duk abin da muka je muka kulla muka kullo, baka sanya ake ba, kai dai an ɗauki abu an baka an ce ma je kai. Kuma Allah ya ɗora shi a kaina. Har kisa.
Wane ne wannan?
Shagon Gwangwan. Kamar yadda Allah ya ɗora shi a kaina ya buge ni yau, washe gari na zo neman fansa ya buge ni, ni ma haka Allah ya bani sa'a na shiga cikin garin Katsina inda aka haife shi. Saboda ka gani iyayena ba sa shigowa kallon dambe, amma ni na yi dambe da shi A gaban ƙannan mahaifinsa na buge shi yau, washe gari aka ƙara sa mana ₦5,000 na ƙara buge shi. Kuma inda ya buge ni aka ɗaga ni aka kai ni gefe, wallahi duk kisan da neme ba wanda ba a ɗauke shi an kai shi gefe ba. Shine nake gode wa Allah da ya bani dama ya zo gari na inda aka haifan yi min wannan mummunan abu har ƙwaya biyu. Ni ma Allah ya bani sa'a na shiga cikin har cikin garin Katsina. Yanda imin aka kai ni gefe, shi ma haka ne mai aka kai shi gefe. A nan ni babu abin da zan ce da Ubangiji sai dai
Kada akwai wani damban ku guda ɗaya, maybe ban sani ba ko ka manta, wanda tabban na ga damban kuma ma ni ne bidiyo na yi hoto a wannan dambe, damban ku da wato Dogon Kurna. Dogon Kurna na ga shi ma akwai wani mummunan dambe da kuka taɓa yi. Yaya wannan damban ka ji shi?
Eh, shi wannan dambe bai kai na wancan a baya wanda na fara gaya maka ba.
Ya ma, eh.
Eh, saboda shi wannan in ka kula, mafi akasarin ma nasibi ni nake da nasibi a kan shi. Duk abin da zai mun a dambe ni nake da nasibi a kan shi. Domin in muka yi dambe yau da shi i cuce ni, to in Allah da muka ƙara dawa dambe sai mu jera kwanaki da kwanaki. In dai za mu yi dambe da shi, in ba ƙwace shi ba to zan buge shi.
Gaskiya ne.
Yau in dai ba ƙwace shi ba to zan buge shi.
Gaskiya ne. Kada, to yanzu misali mun ga cewa ɓangaren kudu ka buga dambe, kuma hakar ga yanzu misali ka bar dambe, me ya taba baka sha'awa misali a ɓangaren a dambe? Su misali a ɓangaren kurke mun yi tambaya a ɓangaren kudu, na ce me ya baka sha'awa misali ka shiga kudu. Mun ga cewa Gurma da jarumai ne, mun ga cewa Jamus jarumai ne, ni ce baka taba sha'awar ka shiga cikin su ko ka koma can ba saboda jarumtar su?
Eh, tunda Allah ya tsayar da ni a kudu nake buga kudu dambe, ban taɓa sha'awar yau bari in koma Gurin Haɗa ko kuma a'a bari in yanke bari in koma arewa. Allah bai taɓa samun wannan sha'awar a cikin zuciyata ba. Ko wani ɓacin rai ko wani menene da nake zaune da yan uwana ɓangaren kudu bai taɓa tunzura ni ko wani tunzura ni ce min a ka koma waje kaza sakamakon abin da wayana suke maka ba. Wallahi ba a taɓa yi ba.
To Kada, yanzu mun ga kana da masoya da yawa a wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo masu kallon mu, muna tare da Kada. Kada Dama Ruwa kenan, wanda kuka ji muka tattauna da shi tsawon kusan minti 15 muka tattauna da Kada. Kada, kana da mutane da yawa wanda a baya sun ga wasanka, kuma yanzu gashi tunda ka riga ka yi ritaya, gashi kuma sun ji mu mun tattauna da kai. Me fatanka da masoyanka?
To, fata na da masoyana sai dai in taya su addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu tare da su, kuma Allah ka bar zumunci. Mafi asakari wa'yansu da dama za a zo a yi min alheri, amma ban san wa'yanda suka yi min alherin nan ba, sai dai in yi godiya ga sarki Allah. Kuma za ta kai ta kawo ina tafiya ko a mota ko a ƙasa ko a keke, zan ga wani ya kira sunana amma ni ban san shi ba.
Gaskiya ne.
Sakamakon na san inda ya san ni a filin wannan wasa ne ya san ni, kuma dama shi filin wasa kamar duniya ce take kallon ka, su sun san ka, kai baka san su ba.
To Kada, akwai wanda za su so yanzu su samu ko da lambar ka ce su kira, za ka iya karanto mana lambar ka?
Zan iya karanta.
To karanto mana lambar ka masu saurare su ji.
070 35 29 30 86.
070 35 29 30 86. To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo mun tattauna da wato Kada Dama Ruwa a cikin wannan studio namu mai albarka. Kamar yadda kuke kallo kun ji inda muka tattauna da Kada da dan tarihinsa a gurguje wanda muka samu muka yi. A to ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi zuwa wani lokaci in dai muna raye za ku ci gaba da ganin mu da 'yan damba daban-daban a cikin wannan studio namu mai albarka. Kada, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya ƙara zumunci, saboda ni yanzu babban buri na ma dan wani aiki da muke yi na harkan mota. To akwai Bello Hayatu Gwarzo wanda ya sa aka nemi mai mutane suna aiki a cikin kamfaninsa. To mun samu hutu daga cikin wannan kamfani na direbobi. Lokacin da muka zo za mu koma aiki, to ni ina jan mota ne karama ta haya. To na je Sokoto, motar nan ta dan samu problem har ta so ma ta kama da wuta. Allah dai ya kiyaye. To a nan na samu lasi direba na, na neme shi sama da ƙasa na rasa. Na je zan yi wani, sai aka tambaye ni me ainihin Lambar jikin wannan ɗin, domin sakamakon inda ne wannan ID card ɗin, inda ne wannan lasin, ni yanzu ba zan iya koma in ce zan yi shi a can ba.
Gaskiya ne.
Saboda wanda na yi a Lagos na yi shi.
To ba matsala Kada.
Da wannan arewa nake so ne wannan lasin direban. To yanzu lasin direba ta kai ta kawo, yanzu in baka da ₦28,000 ba za ka yi shi ba. Kuma ni a yanzu takwas.
Alhamdulillah. Kada, yanzu a ƙarshe mai fatanka da masoyanka?
To, fata na da masoyana, ina neman dai kamar yadda dai aka dinga taimaka min a baya, ana ungo ungo, to har kwanan gobe ni da masoyana ina neman wannan agajin a gare su domin in samu abin da zan ƙara koma kan matsayin aiki na, in ci gaba da ɗan sana'ata da nake yi.
Gaskiya ne. To masu saurare, kun ji inda muka tattauna da Kada, kuma insha Allah rabi game da masoyansa wanda suka san shi a tunda kuma da ya musu yaƙi a baya. Kun ji Kada dai yanda yake direba ne, kuma kun ji daidai abubuwan da ya faru a tare da shi. To Kada, mun gode, Allah saka da alkhairi.